Kada ɗan Izala ya zo neman auren waɗannan yara. Kar ɗan Shi'a, ɗan Shi'a, kar ɗan Shi'a ya zo neman waɗannan yara su ba shi. Kar, kar, kar. Muna kira ga iyaye. Duk wanda ya zo neman auren waɗannan yara, amana ce kuka bamu, kuma mun yi abin da ya kamata a kan yara. Yanzu ku kuma idan kuka baiwa ɗan auren waɗannan yaran, to mun ba ku amana, ku kun ci. Kun ba mu amana mun riƙe, ku kuma mun ba ku amana kun karya ta. Kun ji abin da 'ya'yanku suka ce.
Allah sarki tsoho, tsoho abin tausayi. Ubangiji Allah ya kawo mana afuwa, Allah ya mana sauƙi. Wato ƴan uwa, abin da ya faru, kun san an keto wani zamani na jahiliya, wanda irin waɗannan maganganun da makamantansu sun sanya duk wani wanda za a ce da shi Ahlus Sunna ko a ce da wannan ɗan Izala ne, to an yi amfani da irin waɗannan maganganun an ƙwace wa mutum matarsa, an raba shi da gidansa, an raba shi da unguwarsa, an raba shi da abin hawansa, wani an fitar masa da jini, wani an cutar da shi a gurin nemansa. Kawai in aka ce wannan ɗan Izala ne, Ahlus Sunna ne, sai tsangwama, sai kyara, sai hana aure, sai ƙwace mata, sai kora daga unguwa. An yi wannan zamanin jahiliyar. To wanda duk ya keto wancan lokacin ya tsinci kansa a cikin wannan mummunan aikin na maguzanci, to ko da zamani ya ja, zamani ya canja, ilimi ya yawaita, mutane sun waye, an fahimci addini, an goge, an fahimci komai, to sai ka dinga ganin irin wannan burbushin ɗabi'un na maguzanci suna ci gaba da fitowa. Amma idan ba don haka ba, yaushe za ka kalli al'ummar musulmi a yau ka ce wai idan ɗan Izala ko Ahlus Sunna ya zo neman aure kada a bashi? Shi masu yin irin wannan magana su aka yi wata haddi, aka ce da su idan har da gaske kun haifi 'ya'ya mata nagartattu, ga Malam Ja'far nan ya bar muku samfur, ku kawo 'yarku irin tasa, ku kawo 'yarku mai wa addini hidima irin tasa. Kuka kasa kawowa. Mu da muka haifi yadda ba ku haifi irin ta ba, muka yi mata tarbiyya, take da ilimi, take ba addini gudunmawa irin wadda ba ku haifi yadda take yi ba, mu za ku yi wa gorin 'ya'ya mata ku ce in mun zo neman aure kada a bamu? Ai an wuce wannan lokacin ai. Sannan islamiyyin naku, tsarin da kuke gudanar da su a kansu, tsarin suwa kuke kwaikwaya? Tsarin mu mu Ahlus Sunna din, yadda muke gudanar da islamiyyun mu, daga gunmu kuke imitating, kuke dora naku islamiyyun akai. Ai mu ne iyayen gidanku ai. Ai mu ne iyayen gidanku. Sannan matan na sunna karewa suka yi da za a ci da Allah idan Ahlus Sunna ko dan Izala ya zo kada a bashi? Sannan wani dan Izala ne zai zo neman auren wannan tarkacen, wannan sharar? Na ce shara saboda ku kalli yadda suke wa 'ya'yan nasu.
Sai sa gabana gadi, ko shakka ba nake cewa maulidi iskanci ne. Masu zage-zagen ku je ku yi tai, kun yi a banza, ba kuma dan daina faɗa ba. Yawa kuma naku na zuwa, ku mugayen masu cin kuɗi da gumin jahilai. Ai jahilai su yake su cika wurin, suke karfa musu gwiwa.
Sarkin da ya yi jiya gobe ta zo a kan gaba.
Muna san mai san Bar'ama Inyas ko dan taba ne. Muna san mai san Bar'ama Inyas ko dan sholi ne. Muna san mai san Bar'ama Inyas ko tsinanne ne. Muna san mai san Bar'ama Inyas ko dan shege ne. Muna san mai san Bar'ama Inyas ko da arne ne. Dan in arne ya ga Bar'ama zai ce kun ga masoyin manzon Allah. Malam, in arne ya ga Bar'ama zai ce ga masoyin manzon Allah. O o o o o o gausi. Alhaji Bar'ama, Baba Bar'ama.
Hadara ta yi girgiza.
Dukan mu mun fito oyoyo muna maraba, har ya fure take ba iya fidda da take ba. Annabi Muhammadu babu kamar sabon muduba, hannu mu kai sama mi tafi mu gaida baba. Faira da ku nike tashi a yau mu gaida baba. Kakan mu yayi kira gausi gausi ne, kakan mu yayi kira gausi gausi ne. Haka ne yake nufi gausi gausi ne, masoyi ga Ahmadu gausi gausi, dan albarkaci ta sa gausi gausi ne, taka gurin sama gausi.
Ya ji birima, mai shirin za ya raba ni ni da baba na Shehu dan ina faira ka ni da shi. Ya ji birima, Shehu waƙar da gama ne aka ce ba na sallah, wai mahaifina ya raba ni da kai. Ya ji birima, gausi ni dai na yarda da kai. Ya ji birima.
Ko zan hallaka zan rayu da kai. Ya ji birima, kuma ƙarya ne a ya gaba. Ya ji birima, wani zancen sai Allah haka ne. Ya ji birima, lamarin Allah wai ya yake ne. Ya ji birima, dan sunna kudu wai bai da uba. Ya ji birima, kuma shi ba Allah Adamu ba. Ya ji birima, ba dubi ba zai san haka ba. Ya ji birima, Allah Allah ne ban fata ba. Ya ji birima.
Yanzu ni wannan ko da miliyan 1000 kaɗa ni da ita, wa ya zan ɗauki wannan? Wannan tarkace, wannan shara. Wannan Ahlus sunna ya aure ta, ai gata yi mata, saboda zai rabota daga wannan rayuwar ta shara, zai dawo da ita rayuwar sunna, rayuwar mutunci, rayuwar kunya, rayuwar kamewa, rayuwar hijabi, rayuwar sutura, rayuwar kankan da kai, rayuwar kaffa kaffa da rayuwa. Amma kun ba 'ya'yanku a ɓalɓalce, ba mayafin kirki, ba hijabin kirki, ba suturar kirki, sun fito titi jiki a waje, ga kiɗa, ga rawa, ga cakuɗa da maza, ga rashin kunya, ga ba kamun kai. A wannan ƙazantar wai za a ce wai in ka zo kada a baka. Ba za ma a zo ba, ba ma so. Wallahi ba ma so, namu sun ishe mu. Kuma ina rantsuwa da Allah, Ahlus sunna ya zo ya auri wannan, to gata yi mata, dan zai fito da ita ne daga cikin musiba da bala'i da duhu na jahiliya, ya dawo da ita haske na sunna da wayewa da ilimi da addini da kunya. Saboda haka mu wannan shine gaskiya. So ba ma buƙata gaskiya. Ni dai in na zo ka aba dan ba zan ma zo ba, wallahi ba zan zo ba. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Kyauta wallahi ba zan karɓa ba, ba na so. Allah ya kiyaye. Sannan da Allah ƴan uwa Ahlus sunna, a irin wannan mutane da Allah ana jin maganganu daga irin wannan ɓangare, a ringa haƙuri. In kullu da yanayin shekarun, yanayin tsufa, za ku ga abu ya tura, an zo gangara, amma kuma ana irin wayannan abubuwa. To ayi haƙuri, yanayin ne ya riga ya zo da ga tsufa ga gaddama, kuma ayi haƙuri. Eh, ga tsufa ga gaddama, ayi haƙuri. Kawai dai a ci gaba da roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa in tsufan ya zo ko shekarun sun tura, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a yi shekaru ko a yi tsufa mai kyau. Kada mutum ya tsufa ya zo yana faɗa da jikokinsa, ko yana faɗa da sa'annin 'ya'yan cikinsa, ko mutum ya zo yana tsufa yana magana ya tsufa, amma ka ji maganganunsa kamar wanda aka dake shi aka, kamar wanda shaidan iya fitsari a kunne, ita saran bahana, yana fusga, yana cizga. Da Allah mu yi addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya inganta tsufan mu, Allah ya sa furfuran mu ta mutunta, ta zama ta dattijai kamilai nutsatsu. Kuma duk fusgan mutum, duk rikita rikitarsa, wallahi tallahi a muridi zai mutu, a muridi zai mutu. Shi ba zai taba zama shehi ba, kuma gidansa ba zai taba zama gidan shehinai ba. Muridi ne, dole ya nemi gida a Kano, ko ya tafi Salga, ko ya tafi 'yan mota, ko ya tafi guri kaza, ya je can ya tsuguna. Shi muridi ne har ya mutu, wallahi ba zai kafa gidan shehinai ba. Inda zai ji an ce gidan Malam Mudi Salga, gidan malam wane, ba fa za a ci gidanka ba. Duk bala'in nan ka yi ka gama, wallahi da kai da 'ya'yanka gaba ki ɗayanku a muridai za ku tashi, bayi ne ko a wani gida. Yawa, duk wannan rigingimin da ake yi, wasu suna yin rigingimin nan ne don su ma su kafa gidan shehinai. In ana maganar shehinan Kano a faɗe su, a'a, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Da sun yi zaman su ma a can inda suke, Da la'alla sa ɗan yi wani abu a can, tunda a can ba kowa. Amma nan Kano akwai masu ita. Kutse kuka yi kuka shigo. To ku yi haƙuri a matsayin ku na almajirai, ku bar 'yan gidan masu yi, ku bar 'yan gida su yi. Allah ya sauƙi, Allah ya sa mu dace. So mu ba ma buƙata gaskiya. Ba ma buƙata. Namu ma sun ishe mu. Allah ya ƙara musu albarka. Kuma nakun Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su sunna. Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su sunna. Kuma Allah ya shirye ku. Ya Allah ya shirye ku. Amma da Allah a daina gori irin wannan, a ce za a yi wa mutane gori, a ce in wani ya zo kanku ba shi aure, a'a. Allah sarki dan bid'a, Allah ya sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.